Shekara guda aka yi, ku je ku ce mini ga wata société ko ga wani service gashi nan an yi concours kuma an yi son rai, an ba ma wa'yansu amma hana ma wa'yansu. Na ce man ministrori, babban amanan da Allah ya bamu mu riƙe ita ce ne mu yi kiwon jama'a daidai yadda ya kamata. Mu riƙe su a matsayin mu ne Allah ya bamu amanarsu. Kenan ba za mu ci da haƙƙin kowannensu ba, kuma ba za mu ci amanan kowannensu ba. Kuma na gaya musu cikin halcin da ya kamata su fahimce ni, kuma na yi imanin sun fahimce ni. Na ce musu wanda na ji ko na gani ya yi abin da ya saba ma doka cikin riƙon 'yan Nijar a wannan fannin na neman aiki ga yara, ga matasa, wallahi ni da shi za mu rabu. Na sha musu wannan wa'azin kuma sun san da shi, kuma na sa ido. Kenan nan ma alhamdulillahi akwai sauƙi, sai dai babban matsala ce ta rashuwa. Ta yi kanta, magance mata zai ɗaukan mu lokaci, amma muna cikin hanya kamar yadda ba a taɓa ɗaukan wannan hanyar ba. Ni na yi imani haka, kuma duk mai tsoron Allah in bai sani ba ya je ya yi nazari kuma zai lura da haka. Ana tahiya hawainiya takan yi wa, ni ma ba haka nake so ba. Shi ne nake ce ma mutane ku gaya mani 'yan farar fula ne ce musu duk abin da ake yi, kun ga ni da na kiraye ku don ku kama mini. Ni ban ni da sani, ba ni da sabo. Ku gaya mini duk abin da kuka gan bai yi ba, ku gaya mini, ku shaida mini, na ɗauki matakai. Kuma za ku gani, ba mu ƙare ba, insha Allah. Mun yi oda kuma suna nan suna ƙera wa'annan abubuwan da muka yi oda, za su zo kuma za mu yi amfani da su. Abin da na ce ma ministan na tsaron gida, nan gaba duk manyan kayan na aikinka, ka kiraye ambassade na nan, suna da wakilai, chargés commerciaux, attachés commerciaux, ka yi aiki da su, su gabatar maka da irin kayan da akwai cikin ƙasashen nasu kuma da farashi. Za ka kwatanta, ka sayi wanda ya yi arha kuma ya yi inganci. Kenan nan gaba sayan makamai ba sai an bi ta hanyar 'yan dillalin nan, wanda kun ga irin aika-aika da suka yi shekarun baya. Kenan kagan wannan ma yaƙi ne da cin hanci da rashuwa, saboda da abin da aka sani shine abin da ya kamata a saye shi jika 100, sai a ce maka jika 200, saboda shi dillalin ya ɗauki rabon shi, kuma shi ma yana da wani dillali a waccan ƙasan a bashi rabon shi, shi ma sai ya kai daidai irin farashin na abin da aka saya. Amma in babu dillalin namu kuma babu dillalin dillalin, kenan muna magana da kamfanin kai tsaye, kagan abun zai zo mu da rahusa.